Warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. 'Yan uwa, barkanmu da warhaka, da fatan kowa na lafiya. So wayanda card ɗinsu bai shiga ba su tsaya su kalli wannan bidiyon. Sannan idan ka san ka yi deposit zuwa Bybit ko Bitget, either ma kowane exchange kai tsaya ka kalli wannan bidiyon from A to Z, insha Allah zai dawo. Abin da ya kamata ku yi shine, da farko kada ku manta da subscribing da liking da sharing ɗin wannan bidiyon. Abu na farko da mutane za su yi shine, da ka zo email ɗinka, akwai email da za mu tura musu. So wayanda suke so su ga wannan email ɗin, zan sa link a description. Idan na ce link na description, ina nufin yana a ƙasan comment. Idan kuka taɓa kan title na bidiyon, kuka yi clicking akan shi, zai bayyana muku wasu bayanai. Kamar yanzu na sa yadda ake kaza ko wani abu, kai tsaye zaka taɓa rubutun bidiyon, zai bayyana maka wasu link a ƙasa, sai ka taɓa wannan link ɗin, zai kai ka direct zuwa Telegram group ɗin. Ma'ana za ka ga shi wannan bayanan da zan rubuta na shi yadda zan tura musu mail ɗin nan. Da farko abin da za ka yi shine, kada ku manta da subscribing da liking da sharing ɗin wannan bidiyon. Sannan wayanda suke following ɗin mu a TikTok, su ma zan sa musu link a profile ɗina, zai su taɓa. Da farin farko za ka zo a mail ɗinka kamar haka. Wayanda ba su da mail, dole sai ka tabbata akwai mail kan wayarka, wanda kuma ka buɗe wannan account ɗin da shi. Misali, either ka buɗe Bitget ne, either Bybit ne, ka tabbata dai wanda dai ka buɗe Bitget da shi ko Bybit, ya danganta dai. So already abin da za ka yi, za ka zo nan wurin farko, in ka zo za ka taɓa nan compose. Ya danganta, wani zai ga an sa mai plus, wani zai ga an sa send, ya danganta. So already ga shi nan compose ya rubuta mun. Kai tsaye zan yi clicking akan shi wannan compose ɗin. So after na yi clicking akan shi, kamar yadda kuke gani, zan yi clicking akan shi wannan compose ɗin. Abin da zan yi shine, zan je in ɗauko, zan sa to buy a Bitget, zan tura ma dama yanzu. Sorry. So zan sa email ɗin da zan tura musu. Already duk email ɗin, duk wanda ke buƙatar email ɗin a ya je duk wanda ke buƙatar email ɗin ya je a wannan, ya je taɓa link a ƙasan comment, ko kuma ya taɓa link a wannan, me yake da suna, a description, zai ga shi wannan link ɗin. Already ga mail ɗin da na tura musu nan. So idan ka zo nan ka yi clicking, abin da za ka yi, idan ka zo ga email ɗinsu nan, ina so in copy email ɗinsu ne, ku ɗan yi haƙuri. Yawwa, abin da za ka yi shine, idan ka zo ka taɓa wannan compose ɗin, ka taɓa wato plus ɗin nan da na nuna muku, za ka taɓa, ka tabbata nan email ɗinka ya hau kai. Bayan email ɗinka ya hau kai, sai ka taɓa nan to suke za ka tura ma Bitget kenan, sai ka yi clicking a kai. So bayan ka sa wannan support@gmail.bitget.com ɗin nan, sai ka sa nan subject urgent complaint like this. To Bitget, either Bybit ka sa, in ma Bybit ka sa, sai ka sa to Bybit, ya danganta da yadda za ka yi using da shi. So already na riga na rubuta wannan maganganun da na ce muku, wanda ke buƙatan shi ya taɓa link a description, zai kai shi Telegram group ɗinmu, ko ya je Telegram ya searching Musti Tech, Musti Tech, zai gani insha Allah. Za mu je mu ɗauko shi wannan, me yake da suna, wannan complaint ɗin da na rubuta. Already na rubuta shi ne saboda kada ba mutane wahala. So zan yi copy ɗin shi gaba ɗaya. So after na yi copy, zan dawo wannan email ɗin namu, sai mu dawo nan ainihin email ɗinmu, sai mu pasting ɗin wannan abun. So abin da za ka yi shine, kamar yadda kuka gani na sa "I deposit card into exchange but I didn't receive it. My funds. I follow the step using the card." Abin da za ka yi nan shine, za ka sa wannan UID ɗin naka na Bitget, either Bybit ka sa. In Bitget ka sa, za ka je ka ɗauko a UID na Bitget. In Binance, in Bybit ka sa, za ka je ka ɗauko UID na Bybit. Sannan za ka je ka ɗauko deposit address ɗinka na card. Kamar da kuka na sa shi haka, haka za ku sa shi ku yi pasting ɗin shi. Sannan wannan memo tag, masu Bybit kaɗai za su yi amfani da wannan memo tag ɗin na shi wannan card address ɗin nasu memo, saboda wanda suke aiki da Bitget ba su, babu ruwansu da wannan. Su masu buƙatan wannan rubutun su taɓa link a description, zai kai su Telegram group ɗinmu, a can za su ga wannan rubutun, ko kuma su taɓa link a comment na farko na Telegram ɗinmu, insha Allah a can ma za su gani. So da fari, bayan ka riga ka gama, sai ka taɓa send, sai ka tura musu. Abin da yasa ba zan tura musu ba, saboda na riga na buɗe. Wanda ba su san yadda ake ɗauko address a, na san yawancin mutane ma sun sani. Wanda ba su san yadda ake ɗauko address a Bitget ba ko a Bybit, ya danganta. Bari mu yi using da Bitget, duba da ya fi sauri. Already ma na riga na yi bidiyon wannan abu, bai kamata ma a ce na ƙara yin wani bidiyo akan shi ba. So kada ku manta da subscribing da liking da sharing ɗin wannan bidiyon.
Ina yin wannan ne saboda na san 'yan uwa yanzu haka suna cikin wani hali, mutane da yawa abubuwan su bai shiga ba, kuma kowa na ta ana ta kira na, ana ta min comment da sauransu. So abin da za ka yi shine, in za ka ɗauko UID ɗinka na Bitget, daga nan saman ka shigo, za ka yi clicking a can wurin. Kamar da kuke gani, ga wani ɗan dot dot ne, ku lura inda nake yawo da mouse ɗin nan nawa, za ku yi clicking a kai. Bayan kun yi clicking a kai, ga UID nan, sai ka kwafa UID ɗin ka je ka sa a wurin nan. Sannan in kana buƙatan wannan notes ɗin da na rubuta, link na comment na farko na Telegram ɗinmu. Kana shiga Telegram za ka ga bayanan da na rubuta a kai, sai ka kwafa ka je ka yi editing a notepad ɗinka, ko ba a notepad ba, ka zo wurin email ɗin ka yi editing ɗin komai ka sa naka. Wato yadda za ka ɗauko shi kuma address na shi card ɗin, za ka zo nan ne ɓangaren asset. Idan ka zo asset, ko baka zo asset ba, za ka taɓa add funds ɗin nan. So maybe ma a ce ka zo asset, za ka taɓa nan add funds. Idan ka taɓa add funds, zai bayyana maka wannan fuskan, sai ka taɓa deposit crypto. So after ka taɓa deposit crypto, za ka yi searching card a nan, ga inda aka sa search bar nan, za mu yi searching card. So after mun searching card, za mu yi scrolling, za mu ga wannan ainihin card ɗin, gashi nan. So za mu yi clicking akan shi. So after mun yi clicking akan wannan card ɗin, zai bayyana mana fuska kamar haka, kamar yadda kuke gani. So kai tsaye za mu kwafi wannan address ɗin namu, gashi nan. Idan mun kwafa, idan mun zo email ɗin namu can, sai mu yi editing ɗin shi, mu sassa komi da komi. Mun kwafo UID, mun kwafo komi da komi. So wannan shine hanyar da ake kwafo address da UID da sauransu. So a dalilin bidiyon namu da zo ƙarshe, kada ku manta da subscribing da liking da sharing ɗin wannan bidiyon. Na gode. Na yi wannan bidiyon ne saboda ƴan uwa da abokan arziki. Idan ka zo nan, sai ka yi editing ɗin wannan, ka yi editing ɗin address ka sa naka. Wannan nawa ne, na yi ne saboda example. So mai buƙatan wannan rubutun ya je ya taɓa link a description, ya kai shi Telegram group. Kana zuwa Telegram group, za ka ga wannan a rubutun da na rubuta, sai ka kwafa ka rubuta musu the same thing yadda na rubuta musu. Sannan ga email nan, za ka sa musu support@gmail.bitget.com, sannan email ɗinka da sauransu, sai ka taɓa send. Kana gama, sai ka taɓa na send. So wannan shine hanyar da ake turawa. Kada ku manta da subscribing da liking da sharing ɗin wannan bidiyon. A jerin nake cewa wassalamu alaikum. Kada ku manta da Allah da comment da sharing da liking.